Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon mu na yau. Wanda a cikin wannan bidiyon zan nuna mana wata sabuwar hanya da ake amfani da ita a yi downloading na thumbnail. Kamar yadda muka sani, thumbnail wani hoto ne da zaka gani a saman bidiyo ko a YouTube ko a Facebook. To wannan idan kana so ka yi amfani da shi, zan nuna mana wannan hanya mai matuƙar sauƙi ta hanyar amfani da wani application wanda bai da wahala, bai da nauyi, sannan kuma mutane da yawa sun yana amfani da shi. Dan ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. To kamar yadda kuke gani, abin da zaka fara yi shine zaka je Play Store ka ɗauko wani application mai suna Thumbnail Downloader. Za ka yi searching kamar haka, ka rubuta thumbnail downloader, thumbnail downloader, sai ka rubuta downloader, downloader, downloader. Kun shi kamar haka. To sai ka rubuta. Yanzu nan duk da kuke gani thumbnail ne kala kala, to amma ni zan yi amfani da wannan ne kamar yadda kuke gani. Wannan application ɗin za ku ga mutane sama da 10,000 suna amfani da shi. Sannan dukkanin MB da yake amfani da shi MB ne 7.6 MB, kaga bai da yawa gaba ɗaya. To daga nan sai ka danna alamar install. To kamar yadda muke gani, bayan ka riga ka gama installing na wannan application ɗin, daga nan za ka je YouTube ko kuma a Facebook ko kuma duk inda kake so ka ɗauko wani a thumbnail da ka gani, sai ka je ka ɗauko shi. To yanzu sai mu ɗan jira kaɗan ya gama installing. Bayan ya gama installing, za mu fita daga nan, sai mu je mu ɗauko a dukkanin inda muke so mu ɗauko, sai mu ɗauko mu dawo da shi mu gani. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, gashi ya gama installing. To daga nan sai mu fita, sai mu je yanzu misali bari in shiga cikin YouTube. Kamar yadda kuke gani, gani a cikin channel ɗina. To yanzu zan yi searching na irin thumbnail ɗin da nake so in ɗauko, sai in je in ɗauko shi. Kamar yadda kuke gani, ga wani thumbnail na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu daga ƙasa. To sai ka danna wannan alamun 'yan ɗigon guda uku daga gefe na saman shi, sai ka danna share. Bayan ka danna share, sai ka zo ka danna copy link na farkon nan daga shi kamar haka. Za ga ya nuna ma copy. To bayan ka gama copy ɗinsa, sai ka dawo ƙasa, sai ka shiga cikin wannan application ɗin da ka ɗauko mai suna Thumbnail Downloader, gashi nan kamar yadda kuke ganin sa. Sai ka shige shi kamar haka. Yawwa, to bayan wannan application ɗin ya riga ya buɗe ma, zai nuno ma alamar ka sa a nan gurin inda aka rubuta alamar searching ɗin nan, sai ka danne shi kamar haka. Bayan ka danne, sai ka danna paste. Bayan ka danna paste, sai ka danna alamar searching. To kamar da kuke gani, gashi nan ya nuno min wannan thumbnail ɗin da na ɗauko. Daga nan sai ka danna alamar download, sai ka ƙara download now, sai ka danna allow. Kun ga gashi nan ya nuna mana alamar download. To bayan ya gama, kamar da kuke gani, wannan application ɗin dama yana da 'yar talla kaɗan, dole za mu yi haƙuri da ita. To daga nan sai ka taɓa nan gurin inda aka rubuta download. To anan idan baka gan shi ba, za ka iya fita ka koma cikin file na cikin wayanka haka, kamar haka. Bayan ka shiga cikin file na wayanka ya buɗe, sai ka taɓa nan gurin inda aka rubuta image ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka zo gashi nan thumbnail downloader. Kamar yadda kuke gani, idan ba ku manta ba, wannan thumbnail shine na nuna muku, na ɗauko shi daga cikin channel ɗina, kuma gashi hanya mai sauƙi na bi na yi downloading ɗinsa. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau, 'yan uwa. Idan ya burge ka, kada ka manta ka danna masa alamar like, sannan kai sharing ga dukkanin 'yan uwa. Na gode.